Abin farin ciki ne sosai yadda Honorable Sha'aban Sharaɗa ya yi wannan hoɓɓasa a cikin kwanaki 150. Gaskiya abin alfahari ne sosai. Ana gaskiya muna murna sosai da matasa da ya taimaka wa sana'i da kuma wanda ya ɗau nauyin su za su je makaranta. Ya yi ƙoƙari, shine dai alkawarin da yawanci 'yan siyasan suke yi, wasu kuma ba sa cikawa, wasu ma daga sun hau ba a ma sake ganin su. Amma shi a cikin wannan 'yar ƙalilan lokacin ya nuna akan cewa shi mai alkawari ne, kuma kamar yadda ya faɗa, yanzu ya fara. In Allah ya yarda, wanda ya yi wannan abun a kwana 150, ana kyautata zato nan gaba zai yi abun da ya fi wannan. Amin, amin. Ana masa godiya sosai. Kuma kamar yadda na faɗa, ita matar shugaban ƙasa, a Her Excellency Dr. Aisha Muhammadu Buhari, irin abin da take so kenan, a taimaka wa mata da matasa, wanda shine abu mafi alkhairi a tare da mu, ba wai a mimmika kuɗi ba a babbayar ba. Sana'an nan shine take so, tunda kamar yadda kika sani, ita ma ta yi shekaru 2 da ya wuce, ta ɗauki nauyin mata 2,000 a Kano, an koya musu sana'a daban-daban. Yana cikin ɗaya daga burinta. Muna alfahari gaskiya da abin da ya yi.
Shi ba burinsa zukata ya gyara. Shi kowa nasa bambanci baya nuna wa talakawa.
Kyale magautan ka, Sha'aban yau ka zama limamin talakawa. Masu munafanci karke Allah kaga ƙarshen su, ɗan baiwa.
Masu haya gaga ku faɗa musu Allah ya bashi.
Ɗan baiwa.
Baya alfahari kan komai, ya san mai bashi.
Ɗan baiwa.
Allah ke bashi kuma shine zai ta yawan bashi. To masu munafunci ku takaita, ya zama jagoran talakawa.
Yanzu muna murna, Sha'aban yau ya zama jagoran talakawa. Municipal taka mun yarda kana da alkhairi, ɗan baiwa.
Dan malam ne shi, sannan kuma ya san addini.
Ɗan baiwa.
Baya tinƙaho kan komai, ya riƙe addini.
Ɗan baiwa.
Ba shi ɗin bawa ne zai ta yawan nuni. Ai ta yawan abuwa ga magauta.
A gaskiya, a madadin matar shugaban ƙasa, Her Excellency Dr. Aisha Buhari, muna murna, muna murna ƙwarai da gaske da abin da Honorable Sha'aban Sharaɗa ya yi, saboda wannan yana ɗaya daga cikin burin Her Excellency Aisha Buhari, ta gani an tallafa wa matasa mata da maza daga grassroots har zuwa inda ya dace. Wannan ɗaya ne daga burinta, ta ga an taimaka wa 'yan ƙasar nan. Gashi nan kuma tana alfahari da Honorable ya ɗau hanya irin wanda take so. Don wannan mulki, in kowa ya lura, mulki ne da take neman dabaru ta ko'ina yadda za ta yi matasanmu mata da maza su yi alfahari da irin tsare-tsare tata. Sannan kuma wannan abin da Honorable ya yi, ko da wa mace 10 ya yi, wannan kamar ya yaɗa ne wa al'umma 10 sau 10. In ka haɗa total ɗin zai baka 100, 100 times 10, haka zai zama 1000, 1000 times 10, haka haka har sai ka ji miliyoyi sun yi amfani da shi. Balle kuma shi lokaci guda ɗaya ya tashi maganar dubbanni yake yi da ɗaruruwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Shawara na ga wayanda suke benefiting da wannan abubuwan, ku kasance ba masu ƙyashi ba, kamar yadda shi burin da ya ga ya tallafa muku, ku kuma ku yi amfani da damar da kuka samu da abin da kuka koya a sana'o'i kala-kalan nan, ko a unguwanninku ne, local government ɗinku, ku yi volunteering, ku taimaka wa na ƙasa da ku. By the time kun gane, lokaci guda za ku gani an yi empowering mata da yawa. Mun gode, muna alfahari.
A nan zai yi alfahari da abin da ka yi, Honorable, da za a samu kamar ka ko da guda 10 ne, gaskiya Kanawa za mu yi dariya, za a yi murna da irin alherin da ya yi. To a taƙaice dai iya jawabi kenan da nake da shi dan kaɗan. Allah ya saka.